أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin farawa da Allah an buƙaci a ja hankalin ‘yan uwa mata musamman wanda suka zauna a waje sun tarbe hanya, su ba su shigo ba, akwai wuri a ciki, sa'an nan sun tarbe hanya. Akwai ‘yan agaji mata ba su ji maganansu ba, akwai ma mazan ba su ji maganansu ba. Don girman Allah, aikin da muka gama na Ramadan yana karantar da ɗa'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallama da kuma masu jagoranci. Muna roƙon waɗannan ‘yan uwa don girman Allah a shigo ciki. Yawwa, alhamdulillah an fara shigowa. Don girman Allah a shigo ciki. ‘Yan uwa mata da suka zauna a waje suka rufe hanya, masha Allah, Allah saka muku da alkhairi. A shigo don Allah, a tashi a shigo ciki don Allah. A shigo cikin ‘yan uwa wanda za a haɗu da ‘yan uwa a yi murna da juna, a yi ma juna barka, a yi ma juna addu'a. Alhamdulillah, abin da ake so kenan. Masha Allah, barakallahu fi kunna. Allah muku albarka. A shigo duka, a taso da Allah. Yawwa, a taso, a taso don girman Allah, a fito a shigo ciki. Yawwa, yawwa, ai ta shigowa, akwai wuri a ciki da Allah, a shigo a haɗu da ‘yan uwa, a taya juna murna, a yi ma juna addu'a da fatan alkhairi, fatan Allah ya karɓa mana, masha Allah, Allah maɗaukin sarki ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, bayan haka ‘yan uwa muna godiya ga karmakallahu da ba sharan fage ba, ina jin yayi sharan fagen, yayi shuka, yayi duk abubuwan da ake buƙata, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya sa ga baki ɗayan mun dace. ‘Yan uwa mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'ima ta rayuwa da ya mana, sannan ni'ima ta imani, sannan ni'ima ta lafiya, sannan ni'ima ta lokaci. Duka waɗannan abubuwan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu su, shi yasa muka samu damar yin azumin Ramadan da kuma dukkan ayyukan da muka samu yi dalilin waɗannan abubuwan muka samu yin su. Sannan mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi abubuwan da suka dace da yardansa a cikin ayyukan namu, sannan ya yafi abubuwan da muka yi na kurakurai da laifuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dube mu a matsayin bayansa masu rauni, masu kuskure, masu laifi, sa'an nan kuma ya gafara a gare mu. To alhamdulillah ‘yan uwa, duk wanda ya samu kansa a raye a yanzu a faɗin wannan duniya a matsayinsa na musulmi, ya zama wajibi ya ƙara jaddada godiyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imomi waɗanda yake ba su ƙirguwa wanda Allah ya yi mana. Muna roƙonsa ya ƙara mana wannan ni'imomi da baiwa, sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna ta zama makoma a gare mu gaba ɗaya. Wannan yini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu, yini ne wanda yake nuna mana ƙarshen watan Ramadan, wanda cikin ikon Allah, Allah ya ba mu ikon yin azumi cikakke na wata ɗaya, sa'an nan da duk abubuwan da azumi yake tattare da su na tsayuwan dare, na karatun Alƙur'ani, na tahajjud, na sadaka, na salatin annabi da azkar da sauransu, da dukkan abubuwan da aka gabatar, Allah maɗaukin sarki ya sanya mun dace. Wannan gagarumar ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma wanda ya so a cikin bayansa. Saboda haka nan dukkan mu muna daga cikin waɗanda Allah ya so da wannan ni'ima, saboda haka mu ƙara jaddada godiya, mu ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki. Sa'an nan kuma abin da Bahaushe ke cewa wai ba girin girin ba kai mai. Kowane daga cikinmu ya samu ƙarin kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Ramadan, da ƙarin ayyuka na alkhairi, da tuba, da istighfari, da karatun Alƙur'ani, da yin sadaka, da ayyuka dai na alkhairi, da son juna da sauransu. To kada ya zama cewa daga naɗe tabarmar Ramadan shikenan kuma waɗannan abubuwa an naɗe su kuma sai shekara mai zuwa. Wannan ya nuna kenan Ramadan bai yi tasiri a kanmu irin tasirin da Allah maɗaukin sarki yake so ya yi a kanmu ba. Takardan shaidan da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta Ramadan domin kowane musulmi ya samu yana nuna cewa duk wanda ya wannan bai samu wannan shaidan ba. Ita ce taqwa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine manufa. Duk sauran abubuwan da suke ake samu A sanadiyar Ramadan, to dukkansu zaka ce suna bayan wannan babbar manufa. Saboda duk wanda Allah ya sa ya samu wannan, to alkhairi na duniya da lahira ya riga ya same shi. Sharri na duniya da lahira ya samu tsari daga gare shi. To dan girman Allah kar ya zama cewa ka kusanci Allah daga baya shikenan kuma mutum ya koma baya. Kana tashi kana tarawih har da tahajjud, yanzu kan bacci 24 hours, tun daga ka fara bacci sai an tada kai da kyar ai sallar asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi ya ce la takun mithla fulan fulan kana yaqumu layl fa taraka qiyamal layl. Kar ka zama kamar wane wanda da yana yin tsayuwan dare amma yanzu ya zo ya daina yin tsayuwan dare. Sannan kuma magana karatun Alqur'ani, kar ya zama cewa alaƙa mu da Alqur'ani sai dai cikin sallah. Da a ce akwai wani dalili da za a ce mutum kada ya sallah, to shikenan ya yanke alaƙa da Alqur'ani, wannan ma mummunan abin nan mummunan tarbiyya ce. ‘Yan uwantaka da muka nuna ma juna da soyayya da taimakon juna, shi ma a ci gaba da shi gwargwadon iyawarka, gwargwadon abin da kake iya yi, ka tabbatar da cewa kana nuna ‘yan uwantaka da taimakon wanda bai da shi gwargwadon yadda kake iyawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani da kuma aiki da shi. ‘Yan uwa, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin azumin Ramadan, ya nuna mana ƙarshensa, ya umarce mu da halarta ire-iren waɗannan wurare a ko'ina a duniya domin gabatar da wannan sallah ta Idi, wacce yake sha'ira ce min sha'air islam, alama ce babba da ke nuna wato kasancewar musulunci rayayye, inda yake ga maza, ga mata, ga manya, ga ƙanana, ga marasa lafiya, ga duk ga su nan. Yanzu ga wani ɗan bawan Allah na ana shigowa da shi, Allah ƙara masa lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa jinya sai ya zama kafara, da dukkan mu wanda ke fama da wata jinya Allah ya sanya ya zama kafara. Kun ga idan ba Idi ba, babu yanda za a yi mu gan shi wannan bawan Allah. Wannan kaduwan kawai alkhairi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma lafiya da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. To Idi take da irin wannan, mutanen da kai shekara sai shekara shekara ake haɗuwa, gashi nan dukkan waɗannan fuskokin mun haɗu. Mun haɗu a matsayin ƴan uwan juna musulmai. Ai wannan abun akwai alkhairi a cikinsa. Shi ya sanya muke ƙara sanarwa idan akwai har yanzu ƴan uwa mata da suka zauna a waje suka tsara hanya don girman Allah su shigo, su shigo ciki su haɗu da ƴan uwansu, a ga fuskokin da ba aka daɗe ba a gansu ba, a taya juna murna, a yi addu'a taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan shine manufan wannan haɗuwa. Allah ta'ala ya taimake mu. To bayan haka, kafin wannan haɗuwa ko kuma kafin wannan zuwa sallar Idi, amma kowane musulmi umarni wanda yake da iko ya bayar da zakatul fitr, wanda zakatul fitr manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya farlanta ta. Tilas ne akan kowane magidanci wanda yake da hali ya bayar da ita a madadinsa da madadin dukkan wanda ke ƙarƙashinsa na iyalai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bayar da ita kafin zuwa Idi, to zakatul fitr ce karɓaɓɓiya, kuma za ta yi masa irin tasirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi. Wanda kuma yana da hali ya ƙi bayarwa har sai da aka koma sallar Idi, to shikenan wannan kuma yayi asarar wannan falalan. Sa'an nan ba za a karɓe ta a matsayin zakatul fitr ba, za a karɓe ta a matsayin kawai sadaka ga magarin sadaka. Ita zakatul fitr ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta tana da hikimomi masu yawa. Daga cikin hikimomin sa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce tana zama tu'matan lil masakin, ta zama hanyar samun abinci ga mabukata na wannan al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce ta farin ciki, farin ciki na gaske, wanda duk ya waye gari a wannan rana ya zama cewa ya duba ya ga cewa baya da abincin da zai ci a wannan yinin, balle abin da zai ba iyalinsa, zai yi farin ciki, amma tabbas farin cikin sa takaitacce ne. Amma saboda hikima irin ta musulunci, hikima irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to duka mai hali a rarraba, ka ba da abu kaza na abinci ga waɗannan mutanen waɗanda yake makusantanka ne ko maƙotanka ne. Ƙila ma wani saboda yana ganin cewa ba zai samu ba ya zo ya ce ga Allah in ka fitar da zakatul fitr ɗinka ina da buƙata. Akwai irin wannan wanda ya zo ya ce ma yana da buƙata, ka ɗauka ka bashi. Kai in ma kana da ƙari akan zakatul fitr da ka fitar, ka ƙara masa. In ma har da halin kuɗi, ka ƙara masa har da kuɗi, domin ya zama cewa dai ya samu shi ma ya yi farin ciki kamar yadda kowa yake farin ciki. Sa'an nan abu na biyu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisin, zakatul fitr tana zama tsarkaka da cikewa Da gyara ga kowane irin targaɗe da mutum ya samu a cikin azuminsa. Kun san duka ayyukan namu a matsayinmu na ‘yan adam, to akwai ba cikakku ba ne ba. In ba wannan matsalar akwai waccan matsalar, in ba wannan akwai waccan, haka muke a matsayinmu na ‘yan adam. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. To zakatul fitr tana zama a matsayin tsarki da kuma gyara dukkan wani targaɗe da mutum ya samu a cikin abin nan, a cikin azuminsa. Saboda haka nan daga bayar da ita shikenan azuminka ya cika 100%, alhamdulillah. Magana ta yi kyau. Don haka wannan fa'ida ya kamata a ce babu wanda ya wasa da zakatul fitr. Kowa ya tabbatar da cewa ya bayar da ita a lokacin da ya kamata ya bayar da ita. Wani malami Waki' bin Jarrah yake cewa matsayin zakatul fitr ga azumi kamar matsayin sujudu sahwi ne ga sallah. Yadda idan ka yi rafkanuwa a sallah kai sujada ba'di ko qabli, sallah ta miƙe ta yi daidai. To haka nan zakatul fitr idan mutum ya bayar da ita a lokacin bayan ya gama azumi, to kamar wanda yake ya samu kuskure ne a sallah ya gyara ta ta hanyar sujada ba'di ko kuma qabliya. Kaga kenan wannan ya ƙara nuna mana irin muhimmancin da take da shi, wanda bai kamata a ce mutum musulmi ya sakaci da ita ba. Balle kuma za ka ga cewa abin da ake bayarwa ɗin abu ne ɗan kaɗan, amma wannan ɗan kaɗan ɗin akwai albarka a cikinsa. Kai kana bayarwa kana murna kana jin daɗi, wanda aka ba ni ma shi ma yana murna, kai da ke bayarwa ma ka fi shi ma jin daɗi. Ka bayar an karɓa kuma kana ganin cewa ka faranta ma wani ɗan uwa rai. Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ire-iren waɗannan kabbarori su aka umarce mu tun daga lokacin da aka ce an ga wata a daren jiya kenan har kawowa yanzu akan hanya da yanzu ɗin nan mu dinga yin waɗannan kabbarori domin nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku girmama sunan Allah ta hanyar yin kabarbari akan shiriya da Allah madaukin sarki ya maku, ya shiryar da ku akan musulunci, ya shiryar da ku akan ibada, ya shiryar da ku kun yi azumin Ramadan, kun yi tsayuwa, kun yi karatun Alkur'ani, kun yi sadaka, kun yi kaza, ga sunan abubuwa. Allah madaukin sarki ya ƙara mana wannan shiriya. Sa'an nan ‘yan uwa, wannan idi da muka fito, haɗuwa ce mai girman gaske. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba mu rasa cikakkiyar ladansa ba. Yadda ka zo ka zauna ko kika zo kika zauna, kina jiran liman ya zo a gabatar da sallah. To haka nan idan aka gabatar da sallar nan a yi ƙoƙari don girman Allah a tsaya a ji saƙon da liman zai isar. Babu wata gaugawa, tun daga bara shekara guda cir babu wannan haɗuwan sai yau. Kuma gabaki ɗaya kwata-kwata daga sallar zuwa huduban yana da wahala ta wuce awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. To wannan awa ɗaya da rabin don girman Allah ina za ka je? Me ke damun ka? Wace matsala kake da ita? Wacce yake ba za ka tsaya ka saurari wannan saƙo na shekara-shekara ba? Don haka don Allah a yi ƙoƙari a yi haƙuri, a zauna a ji saƙon da liman zai isar ma al'umma, kuma a yi aiki da umarnin da ke ciki, sa'an nan a hannu daga abubuwan da Allah maɗaukin sarki da manzansa suka hana a cikin shi huduban da za a gabatar. Sannan ‘yan uwa, wannan haɗuwa ce mai muhimmanci, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga bayaninsa bai kamata a ce wani musulmi ya rasa zuwa sallar Idi ba. Tunda aka kai aka komo, Ummu Atiya ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu fitar zuwa Idi da mata da ‘yan mata da wani duka kowa abin da ba wasu ke cewa kwai da kwarkwata, kowa ya fita zuwa sallar Idi. Sai ta yi manzo sallallahu alaihi wasallam tambaya, ta ce ya manzon Allah, na'am, ya ce hatta mata masu haila su ma za su fita zuwa sallar Idi, amma ba za su yi sallah ba domin dai su halarci alkhairin wannan ranar da addu'o'in da musulmai suke gabatarwa. Sai ta ce ya manzon Allah, ɗaya daga cikin mu idan ya zama cewa ba ta da tufafin da za ta sanya, ko kuma ka ce ba ta da hijabi da za ta sanya ta fito zuwa sallar Idi, yaya za ta yi? Kaga ya kamata a ce misali kila tana sauran ta ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to an yafe mata, an ɗauke mata. Amma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce litul bisha ukhtuha min jilbabiha, ‘yar uwarta ta ara mata Ta ara mata hijabin da za ta sanya ta zo ita ma a yi da ita. Alkhairi ne wanda yake ba a son wani ya zama cewa ya yi misin ɗinsa. Saboda haka ‘yan uwa mata da suka zo suna da uzuri za su zauna su yi farin ciki, su ga ‘yan uwansu, su ga yara, su ga manya, su ga dattawa da jagorori da malamai da ga su nan dai kowa da kowa. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin faranta zuciya yake ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da Allah kowa ya samu wuri ya zauna, ga mutane tsaitsaye akwai wuri, a wuce a yi gaba, in babu wuri inda mutum yake ya yi gaba ya samu wuri ya zauna, kuma kar a cike hanya da Allah. Har yanzu waɗanda suke waje, ‘yan uwa mata da suke waje, a shigo, a shigo ciki da Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ƙara mana imani, Allah ƙara mana kusanci ga Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya ƙara haɗa kanmu a matsayin al'ummar musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana dukkan damuwan da muke fama da ita a wannan ƙasa ta mai albarka da ɗaiɗaikunmu da al'ummarmu ga baki ɗaya. ‘Yan uwa waɗanda suke tsaitsaye, don Allah a zauna, a zazzauna don Allah. In ana hange mutane a tsaye za a zikirewa babu wuri, alhali kuma ana ganin akwai wuri. Don Allah kowa ya samu wuri ya zauna. Waɗanda suka tsaya ko kan hanya su yi gaba don Allah, don a ba da dama ga masu shigowa. Waɗanda suke waje suka zauna suka rufe hanya, don Allah su shigo ciki, su shigo har sai idan wurin ya cika, sa'an nan inda mutum ya samu sai ya shiga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan kabarbari su ne aka umarci musulmai a dinga yi tun daren Idi, da kuma lokacin da aka kamo hanya zuwa sallar Idi, da lokacin da aka zauna ana jiran liman, haka za a yi ta waɗannan kabarori da ke nuna godiyar Allah maɗaukin sarki akan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, kuma da kuma wato wannan Idi da muka halarta. Sa'an nan kuma kamar yadda aka sani a matsayin tunatarwa, ana so kafin Shawwal ya ƙare, wanda yake yau shine ɗaya, kowane musulmi ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi azumi 6 a cikin watan Shawwal. Allah maɗaukin sarki saboda falalansa, idan mutum ya yi Ramadan, Allah na bashi ladan wata 10 cikakke, yana ƙara yin 6 a cikin Shawwal, sai Allah ya bashi ladan wata 2 cikakke, sa'an nan sai ya zama cewa an baka lada kamar ka shekara kana yin azumi. Wannan falala ce wadda Allah ya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙari akan wannan falalan, Lailatul Qadari Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da ita a matsayin kyauta ta musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya sanya ga baki ɗaya mu mun dace da Lailatul Qadar. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah insha Allah kowanne mu ya samu Lailatul Qadar. Duk wanda ya tsara salloli, aka yi jam'i da kai na sallolin farillan nan, aka yi magarba da kai a kowane dare, aka yi isha'i da kai a kowane dare, to in Allah ya da ka samu Lailatul Qadar. Sa'an nan kuma akan haka kuma ka ƙara yin wasu ayyukan, to wannan kuma ya samu Lailatul Qadar fiye da wancan wanda bai yi wani abu ba. Saboda haka nan gaba ɗaya mu insha Allah mun yi muwafaka da daren Lailatul Qadari. Allah ya sanya mun samu gafara, mun samu rahama, mun samu aminci, mun samu lada wacce yake tafi ta watanni 1000, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan kamar yadda hadisi ya zo a littafin Muwatta na Imam Malik, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya dubi rayuwar al'ummomi da suka gabace mu. Al'ummomin da suka gabace mu suna da tsawon rai. Saboda haka nan idan aka samu mutum mumini wanda yake yayi shekara 500 ko abin da ya fi haka yana ibada, kaga ba wanda za ka iya haɗa kanka da shi wanda yake ka rarrafa kayi 60 ko ka rarrafa kayi 70, wannan boda ɗin ‘yan kaɗan ne suke ɗan abin nan suke ɗan haurawa. In an haura ɗin ma sai kaga cewa jiki ya rauni, abin da ya kamata a ce an iya ba iya shi ba, duk abubuwa sun ja baya. Ya za a iya zama cewa mutum ya yi daidai da waɗancan? Mutum ya yi shekara 500 garas yana da lafiyan shi, yana ibada, yana bautan Allah.
To da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dubi wannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bashi daren Lailatul Qadar a matsayin abin da Bature ke cewa kamar wani compensation, ta yadda yake ba wata al'umma da ta gabace mu wadda za ta tashi a ranar alkiyama ta fi mu tarin lada. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe kenan wanda ya waye gari ya samu kanshi a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to babu wani alkhairi da ya kai wannan. Kana cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana matsayin musulmi, kana koyi da sunnansa, kana karatun Alqur'ani, kana istighfari, kana salatin Annabi, kana kyautata ma iyaye, kana kyautata ma mabukata, kana duk ire-iren waɗannan ayyukan kana yi. Inda kaga kayi laifi kana roƙon Allah madaukakin sarki gafara, babu alkhairin da ya wannan yafi wannan. Yasa Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin al'umma. Babu al'ummar da ta zo a duniyar nan ta rayu a bayan ƙasa wadda ta kai alkhairin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar koyi da sunnansa da nisantar abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana.